Assalamu alaikum, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙaura don samun ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya.
In harfai alkhaba'isa suna harfai, harfai shine biyu, wala raɗabin ɗaya, ruɗaban ɗaya, ru'uban ɗaya. Sai ka koma ka ce arru'uba wa qazafa fi qulubihim fi qulubihim ar-ru'uba, huɗu ne cikin Qur'ani. Wa ra'adun guda ɗaya, ga ya canje kan gindin bakara, wa ra'adun wa barqun. Sai ar-ra'du wa yusabbihu ar-ra'du kenan guda ɗaya ne. Sai ar-ra'adi shine suratul ra'adi ɗaya, ra'auha ɗaya, ri'ayatiha farda, war'au guda ɗaya, ra'inan harfai, ragibuna harfai, arri'a'u farda shine guda ɗaya. Kamar yadda ya ce ƙala la ya ce ƙalata la nasqi hatta yusdira ri'a'u wa abuna shaykhun kabirun, shine arri'a'u din guda ɗaya da suka ce mu ba za mu shayar ba hatta yusdira ri'a'u. Almar'a je kasabbi guda ɗaya ne, wa mar'aha guda ɗaya ne, wa mayyar gabu ɗaya ne, wa targabuna ɗaya ne, fargab shi ma ɗaya ne. Je ka alam nasharha, alam nasharha laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta ya ce ni fansab ila rabbika, ƙarshe fargab shine guda ɗaya. Aragibu ɗaya, muragaman kasiran wasa'atan shine muragaman ɗin guda ɗaya ne. Sai ragibuna harfai ragadan huɗu, in aka ce ragadan baƙin ne uku cikin Ƙur'ani. Sai yauman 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 kana mi sharruhu mustadira, yaumin 16. Rizqan yawan su ɗaya da yau, in aka ce yauman aka ce rizqan duk yawan su ɗaya cikin Ƙur'ani, kowanne yaumin ne guda 16. Tumina ɗaya, yumin na harfai, amanna lajjin, amantun 10, amanat 5, amantu 3, ayyaman 4, min gafurin ɗaya, gafurin 71, gafuran 20, bihusubanin ɗaya, alwailu wanda sai da ya alif da lam ya ce wala kumul wailu min mata sifuna guda ɗaya ne. Sai wa wailu wanda ya tagwayo ɗin wajen yin wailun ɗin bai ce wailun ba, ya ce wa wailun uku ne. Sai fawailun wanda ya fa bazin 9, sai wailun wanda ya wau ɗaya shi kuma guda 14. Sawa'un 12, sawa'an 3, sawa'in 3, sawa'a 4, sawa'i 5, turiduna 7, turidu 4, yuriduna 16, yuridu 41, nuridu 53, alƙur'anu wanda ya rufu'a 8, alƙur'ana wanda ya wasali sama 28, alƙur'ani da ya wasali ƙasa ya ɗinne cikin ƙur'ani guda 19. La ƙur'anun ɗaya wa ƙur'anun ɗaya min ƙur'anin ɗaya ƙur'anan 10. Sai Isra'ilu guda ɗaya ne cikin ƙur'ani. Isra'ila 42, masalan 20, kamasali 13, tujuzauna 9, yujuzauna 5, yahzanuna yajjin cikin ƙur'ani 13, bimumini 6, as-sami'ul alimu cikin ƙur'ani wanda ya ce as-sami'ul alim ya kunne guda 15. Sai sami'un alim bai yi ma'arifa ba shi kuma 8. Wasi'un alim, ka san a karatu zaka ji ka ce wallahu wasi'un alim, to shi wasi'un alim din 7 ne. Bi kulli shay'in alim 16. Sai a Qur'ani in ka ji an ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, a ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, bawun ne guda 8. Sai wallahu ala kulli shay'in qadir, ba wanda ya ce inna Allaha ba, wallahu ala kulli shay'in qadir da shi da inna Allaha ala kulli shay'in qadir bambancin su ɗaya ne. Wanda ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir shine 8 ɗin, amma wanda ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir 9. Wallahu gafurur rahim, wallahu gafurur rahim 13, inna Allaha gafurur rahim, inna Allaha gafurur rahim shi kuma 12, su ma nan bambancin su ɗaya. Sai wallahu zul fadlil azim guda 6 ne, 3 bakara 3 nasi, an raba kowa ya ɗauki nashi. Guda 3 suna 30 ɗin farko, guda 3 suna 30 ta biyu.
Sai wallahu la yahdi alqawmal kafirina, wallahu la yahdi alqawmal kafirina, ai kisasi sun kai nawa? Wallahu la yahdi alqawmal kafirina biyu ne kawai. To inna Allaha la yahdi alqawmal kafirina, ayi kisasi sun kai nawa? Takwas ko? To ɗaya ne. Inna Allaha la yahdi alqawmal kafirin ya ce a wasu takwas. Da ka kama karatun da kace ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalati wallahu ya'simuka minan nasi inna Allaha la yahdi alqawmal kafirin. Ta kare, baka kare ganin wata. To inna Allaha la yahdi alqawmal fasiqin ita ma ya mata kiyasi ɗaya ce ita ma. Wanda ya ce inna Allaha la yahdi alqawmal fasiqin humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, ita ma ita kadai ce cikin Qur'ani. Inna Allaha, sai ka ji kamar suna da yawa kuwa. To sai inna Allaha la yahdi alqawmal zalimina, ai mata kiyasi huɗu ce cikin Qur'ani, ta kilo ga ita kuma. Azalimai da yawa. Inna azal shi ma azzalimi ne wanda ya ce azzalimina ma yayyanu ara azzalimina cikin Qur'ani baƙin ne fa 91, wanda kuma ya ce zalimuna ya rufu a lajjin 30 ne fa, hada uku shine lajjin. To wannan iya wanda ya ce inna Allaha la yahdi alqawma zalimina shine guda huɗu cikin Qur'ani. Sai almunafiqina ya bahin shi kuma guda 20. Sai almunafiquna da ya rufu a takwas. Wallahu alimun bizalimina huɗu cikin Qur'ani. Inna Allaha kana aliman hakima huɗu. Wa ma ana yaqin 11. Fama anta yaqin shi ma 11. Bainana 13. Wa ma huwa 10. Wa man yaf'al shida. Billazi yabbin 12. Kallazi 18. Fallazi na 10. Billati 7. Billazi na 3. Wa zalika laihin 38. Fillazi ne kuma ba billazi irin na ɗazu ba, fillazi kawai, fillazi tara ne bazzin. A fa'anta shida, lailan biyar, as-sufaha'u biyar, fa akhraja bihi biyu ne cikin Qur'ani. Wahadahu shida, wahadahu wahadahu kaji ana cewa wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahadahu. To irin wahadahu din ana hadawa hada wahadahush ma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirati. In hada su dai shida ne cikin alqur'ani. Ina fata an fahimta. Fiha kajjin cikin Qur'ani 70 70 70 huɗu, 40 shi ma huɗu cikin Qur'ani. To sai man fi samawati wa man fi lardi, wanda bai ce ma fi samawati ba, shi cewa yayi man fi samawati ya mirgina kuma ya ƙara cewa wa man fi lardi, man din yayi so biyu, man fi samawati wa man fi lardi huɗu ne. To sai wanda ya ce ma fi samawati wa ma fi lardi, shi kuma ba man ba, shi 20 ne da takwas. Sai man fi samawati wal ardi bai mirgina ba, da ya ce man fi samawati bai ce wa man fi lardi, kai sai ce man fi samawati wal ardi tara ne. To sai ma fi samawati wal ardi shi ma bai mirgina ba, shi kuma ya inne 11. Faqad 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 cikin Qur'ani layyun guda 60. Ba'suna bakwai, ba'sakum ɗaya, ba'suhu ɗaya, ba'sana huɗu, ba'suhum guda, min ba'sikum ɗaya. Nabtahil guda ɗaya cikin Qur'ani, min bahimati da ya wasali ƙasa guda ɗaya wasalin farda, bahimatu da ya rubu'a farda ɗaya, bakhi'un guda biyu, la'allaka bakhi'un nafsaka mana. Sai ka ce faɗala'a faɗala'a harfai guda biyu, sai a ɗala'a guda ɗaya, ga ta can a ɗala'a al-gaiba an ittakhadha inda rahmani ahada. Sai taɗali'u guda biyu, allati taɗali wala tazalu taɗali'u biyu ne sun ƙare. Sai taɗulu'u ala qaumin mana lam naj'al lahum min duniha sitra ɗaya ne, law talata ɗaya ne. Sai ɗala'a tazawaru farda guda ɗaya, liyudli'akum ɗaya, abadan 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 har abada 28 ne cikin Qur'ani. Wa abihi ɗaya, li abihi tara, akhihi 15, wa abihi ɗaya, akharina 17, lakharina 10, akhi 7, akhika 1, ja'alu 11, ja'alahum 3, ja'alaha 2, jamilan 4, jamilun 2. Fa'iza fazzin ce cikin Ƙur'ani. Wanda ya ce fa'iza bai ce wa'iza ba, fazzin. Fata baka 80, zaira ta baka 7, ta da lissahi da kanka. Baka ta da ba har yanzu. 87. Sai wa bisa, wa bisa, wa bisa, wanda bai ce fabisa ba, shi wa bisa ya ce, guda 15 ne cikin Ƙur'ani. Sai fabisa wanda shi kuma ba wai ba fa yayi, shi kuma 7. Sai wanda ya jona ya hada da lam ya ce falabisa, ga ya can in ka leƙa suratul nahali, falabisa maswal mutakabbirina, shi kuma shi kaɗai ne cikin Ƙur'ani. Saboda haka yan uwa, ina ganin anan za mu taƙaita, mu dakata. Idan akwai waɗanda suke da wasu tambayoyi kuma game da abin da ya shafi addini, za mu ansa tambayoyi daga nan sai gobe, tunda abu ne da za a riƙa yin shi kullum in Allah yarda. A cikin karatu guda 10 an yi 2, yanzu saura nawa? Ba saura ba ne to. An yi 2, 8 na nan jirgi. Da kamar 8 ɗin aka yi sai a ce saura 2, amma bai yiwa a ce shi kuma saura shi ya yawa. Saboda haka an yi 2, 8 na nan jirge. Na? Eh, wannan kuma gaskiya ne.